Jiyan da yaran mu yanzu suka lalace a social media, suna ɗaukan tsaraicin jikin, suna ta tsalle-tsalle, suna nuna ma duniya. Tarihi ya haddace masu wannan mugun abin, kila cikin 'ya'yanta ko jikokinta ko shugaban ƙasa ko gwamna ko sarki ko wani fitaccen malami ko fitaccen ma'aikacin gwamnati. Mahaukaciya ba da san illin take makanta ba. Namiji duk iskancin da ya yi, wani lokaci ma zai zo iskancin ya zama mai ado. Ya ce, kai, mu ne 'yan iskan garin nan fa. Ya ce, kai, matsiyaci, kai, kun yi tsiya fa liman. Ya ce, ba ku daidaita sahu. Kuma sai a bi shi. Amma ke ki zo ki ce ku ne 'yan iskan garin nan, wani gidan karuwai ne baki zauna ba? Ki gani, kun kasa gane mace zinariya ce. Shi yasa aka ce a ɓoye ta. Ku taɓa ganin mutumin da ya fito da kuɗin shi ya tafiya da shi haka? Me yake mashi? Ɓoyewa. To mace kenan. Darajar mace ya wuce ko'ina, an ce a ɓoye su, su sun bayyana kansu. Ita mace kamar al'aura ce. Ana bayyana al'aura a waje ne saboda darajar shi. Makalli yadda yaranku suke a social media. Wa iza qa'adat, in ko tsayawa ta yi.